Rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkan mu da sake saduwa, sannan mu da kasancewa a cikin shirin namu na Zauren Fiƙo, wanda ke zo muku kai tsaye daga akwatin talabijin ɗinku da ke nan gidan talabijin na New Africa TV Hausa, wanda yake babban birnin Sudan, wato Khartoum, tare da ni Ahmad Sunusi Mai Hula. Yau ma kamar kullum, kamar yadda muka saba a cikin shirin namu, baƙonmu shine babban malaminmu wanda yake Sheikh Malam Abubakar Muhammad Yawuri, wanda aka fi sani da Malam Saminaka. So a karan kallahi masu kallon musallama.
Malam Ahmad, to masu sauro, masu kallo zance ko masu kallo, iyaye da kannai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. So a karan kallahu, kamar yadda muke ta bayani kamar tarihin babban malamin ba lalle ne kare, ko in mun ba da dama sai mu kai wajen shekara ɗaya muna ta tattaunawa a cikin tarihin Malam Usman Dan Fodiyo.
Ba shakka. Gaskiya ne.
Yau a karan kallahu muna so mu ji kaɗan, ko in ce muna so mu ji masarautun nan na arewa, ko kuma akwai masu suna cewa har da kudu shehu ya kafa su. To in dai shehu ne, ko in ce in shehu ne ya kafa wa'annan masarautun, ko akwai wani aiki da shehu ya ba su sannan kuma suka ci gaba da shi har zuwa yanzu?
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala jami'i sahabatihi wa tabi'in wa man ba'dahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, alaikum assalam.
Yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kaddarce mu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan fili mai albarka. Iyaye na da kannena, maza da mata gaba ɗaya, ina muku fata ta addinin Musulunci, da fatar Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya datar da mu ga faɗin abin da yake shine daidai, ya kuma kare mu da tuntuɓen harshe ko ra'ayi ko fisga irin ta shaitan. Kullum idan za a yi tarihi na wannan gwarzo, wannan jagora, wannan uba, wannan wato kuduwa, Sheikh Usman bin Fodi rahimahullah subhanahu wa ta'ala, da shi da wanda suka taimaka mashi da aiki, wato zaka je nishaɗi zai rinka shiga cikin zuciyoyin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarce su da jin wato sashen Hausa. Wato akwai wasu alkhairori da Sheikh Usman bin Fodi rahimahullah subhanahu wa ta'ala ya yi ƙoƙarin amfani da su. Sheikhu malami ne, shehu dan siyasa ne, shehu manomi ne, shehu makiyayi ne, shehu kuma mujahid ne, sannan shehu kuma mai ake cewa, wato kama a ce dan sanda ne kuma SSS ne shi.
Duk shi kaɗai.
Wato shehu ya yi ayyuka da dama waɗanda suke duka daga baya ya rarraba ayyukan da yawa. Na farko, shehu bai taɓa neman mulki ba, bai taɓa neman a bashi matsayi ba, shi kawai neman a bashi damar ya karanta ya yi. Wannan ita ce hanyar malamai na Allah subhanahu wa ta'ala, amma ba zai hana su shiga gefen biɗar abin da za su rayu da shi ba, tsawon gefen siyasa ne, gefen kasuwa ne, gefen noma, gefen kiwo, sai dai kada a tsallake iyaka wajen neman kowane ɓangare daga cikin waɗannan bangarori. Da shehu ya samu kanshi akan haka, ya samu wato dan tarnaki ta wajen sarki Bawa Jangwarzo. Amma lokacin da Bawa ya kira, kamar da misali ya gabata, shehu ya nemi shi abin da yake nema ba kuɗi ba, ba ya son a bashi kuɗi. Shi dai manomi ne, yana da almajirai da yan uwa da ke taimaka mishi ga aiki, a bashi dama kawai ya yi da'awa. Bayan Bawa Jangwarzo ya wuce, shehu ya haɗu da jarrabawa ta haɗuwa da wato wani sarki da ake ce mai Yunfa, ɗaya daga cikin wanda suka gadi shi Bawa. Wanda hakan ya sa Yunfa ya yi ƙoƙari ya kai hari ga wani ɗaya daga cikin manya-manyan wato odu, wato wani ɗan majalisa babba daga cikin majalisar shehu, wato shine Shehu Abdulsalam Bagin Bane, wato kakan mutanen Jega kenan. Wato zaka ji Abdulsalam Bagin Bane ana faɗi, ba cika kawo cikin tarihin littattafan shehu ba, wanda ina ganin kamar kusuri ne ƙyan shigowa da tarihin Malam Abdulsalami, saboda mutum ne shi ma wanda ya taka rawa gani sosai a cikin da'awar shehu, bal ma ana cewa ya fi kowa amfani da kuɗin shi, don ɗan kasuwa ne mai kuɗi sosai. Duka dai mu mune musu addu'a ta alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, ya ji kansu da rahama. To shehu lokacin da rikici yayi yawa sosai, al'umma suka ga yan faman yawa sa kashe mu za a yi. Shi dai shehu kashe shi ake yi yana karawa gaba, ba wai fitowa suke suna zanga-zanga suna rali su ba su yarda da wani ba, a su karantawa kawai suke yi, a ce can a iske su su kara gaba, kamar da yadda mai gida na farko ya yi. Ka san mai gida na farko? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka faqihi kake, alhamdulillah, akwai fiqihu kenan. To alhamdulillah, to haka shehu ya fara. Lokacin da abin ya fara yawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai gashi odhina qatilul ladina yalunakum min al-kuffari wal yajidu fikum inna Allaha ishtara min al-mu'minina anfusahum. Su masu shehu suka ɗauka wayannan odhina.
Tunda an kai bango, an kai su bango, ba yadda za su yi.
An kai kuma Bahaushe ya ce in tura ta kai bango kuma.
Kaga sai mudafa'a, dole sai kariya. To wajen kariyar nan da za a yi, to ba su da wasu abin kayan yaƙi, tunda su ba bindiga suke ajewa ba.
Kwarai da gaske.
To wannan sai Shehu ya rinka cewa to kowa fa ya kamata yanzu kan gaskiya, tunda kashe mu za a yi, kowa ya samu abin da zai riƙa kanshi in an kawo mana hari. Ba wai za su rinka zuwa suna tadda bama bamai ne cikin mutane yadda wasu masu da'awa yanzu ke yi, tunda ba haka mai gida na farko yayi ba, to shi ma Shehu ba haka yayi ba.
Kwarai da gaske.
To abin da zai baka shawa, sai Allah ya taimaki jama'a. To ba a yaƙi ba sarki.
Kwarai da gaske.
Take sai aka ce to ya kamata ya zan jagora mu? Gafa Shehu shine malam, shine babban malami, tunda babban malami ya rasu, Malam Jibril bin Umar. Sai aka ce gaskiya ya kamata mu zaɓi shugaba. To wa ya kamata? Mutum na farko wanda ya fara yin mubaya'a cewa a Shehu Usman ya kamata shine Shehu Abdullahi bin Fodiye. Sai babban abokin Shehu, wato wanda ake cewa Malam Umaru Alkambu, gaba bayani ya gabata, sai irin su Malam Aliyu Jedo, sai su Malam wannan Salame, sai suwa suwa, su Malam Usman Gidado, su Bello, duk kowa ya biyo aka yi cappa, an ce an zaɓi Shehu. Kaga yanzu Shehu ya zan shugaba kenan.
Shugaba kenan.
Don haka musulman da ke tare da Shehu, wane ne sarkin musulmi?
Shine Shehu.
Shehu ya yi siyasa ko bai yi ba?
Ya yi siyasa.
Kaga ashe cewa malami ba ya siyasa, shi ma wannan kaga akwai kuskure.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
To wasu kuma na ƙoƙarin sai su raba, su ce wannan ba siyasa irin waccan ba ce waccan. To ta zamanin Shehu ai siyasa ce, amma ba ta yi kyawun siyasar zamanin na Annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Alaihi salatu.
Yanzu da ka iya ƙoƙarin ka kamanta malaman zamanin Shehu da malaman su zamanin su al-Imam Malik, abin ba yiwa.
Kwarai da gaske.
Akwai khairul quruni qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. Sai dai kada siyasa ta sa mutum ya je ya yi datti irin dattin da bai dace ya ce malami ya dattantu da shi ba, ko ya yi kazanta irin kazantar da bata kamata a ce malami ya kazantu da ita ba.
Ya shi ba.
To bayan Shehu Allah ya taimake shi ya ci ƙasashe, to sai zan akwai manya-manyan birane waɗanda suna da buƙatar dole sai an samu su jagora. To amma ya za a yi? Sai aka yi zaɓe. Yanzu za a sakewa a yi zaɓe na jefa ƙuri'a, a yi zaɓe, a zaɓi sarkin musulmi.
A wannan lokacin, na'am.
Wannan sai jama'a kuma sai suka zaɓi Mamman Bello tun shi kafin Shehu ya rasu. Wannan shi yasa sarautar ta sarkin musulmi wanda za a zaɓe na kaɗa ƙuri'a kuma ga Mamman Bello ne. Kuma Shehu ya rubuta littafi akan siyasa, Mamman Bello ya rubuta littafi akan siyasa, a Shehu Abdullahi ya rubutu akan siyasa, malamai su Ibnu Taymiyya, su Ibnu Al-Qayyim, suwa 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 suwa, duk sun yi magana akan siyasa. To ban abin ganka ba, shin wayanda ya kafa a Bauchi, a Sheikh Usman ya kafa Malam Yakubu, bayani ya gabata a kan shi.
Ya gabata ƙwarai da gaske.
A Daura, Malam Sheikh Usman ya aika wani ɗaya daga cikin ɗaliban shi, ana ce Malam Ishaq. A Ilori, yankin Yarbawa kenan, a Sheikh Usman ya aika wani ɗalibi daga cikin ɗaliban shi, ana ce Malam Alimi. A Misau, Shehu ya tura Malam Manga. Menene, a Zamfara Shehu ya tura Abu Hamid.
Kano.
A Kano Shehu ya tura ɗalibin shi Dabo, ko kuma a ce dai Suleiman shine sarki, amma Dabo a shine ya fara. A Katsina, wannan me ake cewa, Umarun Ɗallaji mazan jiya, shi aka tura ina? Katsina.
Katsina.
To ga sunan malamai ne da Shehu ya tura, kuma kowane sarki Shehu ya tura shi sai ya dubi babban malami wanda yana iya tafsiri, yana iya karanta hadithi, yana iya karanta fiqhu, yana iya alƙalanci, a bashi bindiga ta wannan lokaci, takobi na sare kan mai laifi da bulala na fyaɗe mazinaci yaro ko mazinaciya yarinya, a bashi 'yan sanda, a bashi dama na assasa hukuma ta 'yan sanda masu zaman kansu. Duk Shehu ya yi irin waɗannan. Idan mutum ya je masarautar Shehu, abinda zai gani bayyane kai tsaye shine tauhidi na Allah subhanahu wata'ala, wanda yanzu yau abin ya zo ya canja. Turawa sun zo sun lalata mana tsarin mulki wanda Shehu ya ban mana.
Kwarai da gaske.
Bayan Turawa sun zo sun lalata mana, maimakon suna mu iyayen sarakunan su riƙe tutarsu, yanzu in ka je za a durƙusar da kai gaban sarki, ka yi natsuwar da baka isa kawa Allah ita wajen sallah ba.
Kwarai da gaske.
Irin waɗannan matsalolin su ne. Akwai ma wasu wuraren da bai ma yiwuwa ka ce assalamu alaikum.
Ga sarki.
Gidaje ba kuskure ne ka ce assalamu alaikum, ai kuskure ne.
Sai da kyar.
Ce kai dan wa kake nan?
Gidan sarki ne.
Ba daɗi ba.
Kwarai.
Akwai masarauta wadda lokacin radda aka sako Malam Abubakar Giro da gidan yaro, wannan daurin da aka yi mishi har ya zan ya gani. Akwai to a cikin Najeriya akwai makarantar da akwai masarautar da lokacin da ana magana, wani sarki ya tashi yana magana, ai kaza kaza, an tara malamai. To shine sai wani mutum yake cewa Assalamu alaikum, ranka ina son magana. Ce la ilaha illallah. Wai ya assalamu alaikum nan gidan? Wai ya gaya maka ana sallama nan? Billahi allazi ku gaya min ko wane ne, in ba haka ba duk in zane ku. Wannan mai mulkin ya gaya wa malamai wannan lokacin haka. Shin ya za a yi Najeriya ta yi kyau manya ba su gyaru ba?
Ba za ta yi ba.
Yaya za a yi Najeriya ta yi kyau ƙananan ya za a yi ƙananan su gyaru manya ba su gyaru ba?
Ba yadda.
Shehun nan shi kaɗai ne da shi da ɗaliban shi ya tashi ya wannan aiki. Ba fa albashi gwamnatin tarayya ko local government ke turo mishi ba.
State.
Ba a turo mai kuɗi na hawan daushe ko zagaye in lokaci ya yi. Sarakunan mu na yanzu duk suna iya su yi.
Kwarai da gaske.
Wato wai menene ya kawo mana cikasin? Shin Najeriya nan muna son gyaranta ne ko ba mu son gyaranta?
Muna son.
Shin Najeriya nan, shin ya ake mata kirari babbar ƙasa Shehu Dan Fodiyo? Najeriya ta tsare gaskiya, haka al'amarin yake.
Kwarai da gaske.
Ni na taɓa zuwa zan je ofis wata masarauta, wallahi na samu wani dattijon malaminmu an kwantar da shi kwance haka za a zane shi, sai gashi mun shigo. Malami ne babba, ya taba zama shugaban malamai. Wallahi ina ji ina gani gashi za a make shi da bulala a zane shi ƙasa, sai Allah subhanahu wataala ya kaddarce mu kuma ga mun shigo da yawa. Wannan sai an ka dakata ba a zane shi ba. Sai billahi da zai kai ne rashin kunya, wallahi za mu zane ka, kaza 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 kaza. To lokacin ma da aka ce wani abu, to ku menene, ina tambaya kaza kaza me ake ciki? Sai nace kuma mutanen mu an ji tsoro, sai na ɗaga hannu. Mai gare ka? Nace ina da magana ne. Menene magana? Ka yi magana malam Sami naka. Nace a ganin ne kamar an zo gidan nan akwai abin da kun kasa kuke cewa a fara yi kayan komai da komai. Me muke cewa a fara yi? Nace cewa kuke ayi addu'a, ayi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ban sani ba ko an yi ko ba a yi ba. Sai ce ayi haƙuri ayi salati. To kaga ashe wato kujerun na shehu ne, amma ba a misalta su yadda ya kamata.
Sunan ya tafi.
Sunan ya tafi, amma fa shehu ya yi ƙoƙari ba na wasa ba. Duk wasu sarakuna da ka ji na faɗa kakaf malamai ne, jigajigan malamai shehu ya riga ya ɗiba yasa. To yanzu turawa sun ce sarakunan mu ba su yadda da sarakunan mu ba. Shin sarakunan mu me ya kawo su, ba addini ba?
Addini ne.
Me ya kamata su ko su runguma in bature ya ƙi su?
Addini.
Ba sai su bi Allah ba?
Kwarai.
To abubuwan da yau sun ka kai muna suna ce mana tuwo kwakwarya kenan. In ka je a majalisoshin sai ka ga malamai an zan ba su an wurin ba, masu neman su sha miya ne. Kuma wani lokaci ma malami iya je wurin kai tsaye sai ka gan shi wallahi rairaye, za ka ga malami na rairaye haka, wai malami ne ya zo an wulaƙanta ilimi, ilimin da ya daga al'umma an zo an wulaƙanta shi. To yanzu wannan dan Allah shine abin da shehu ya karanta?
Ina.
Yaya za a yi sarki ya samu kima wajen gwamna?
Ba zai yi ba.
Sarki 30, gwamna duk sai ya karya su.
Da gaske.
Kuma ɗan sanda zai sa ya abin da yake so.
Haka yake.
Don haka kira na yau ga iyayen sarakuna, wannan majalisi da aka ɗauko ana tuno muku da tarihin jagoranku ne. Asalin kujera ku ba kujera yaro ba ce, kujera ce wadda take ta ilimi, kujera ce ta mutunci, kujera ce ta dattijanci, kujera ce ta mutunci, kujera ce wadda za ku samu kariya ga mutuncinku da na zuriyarku idan kun yi riko da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya zama asalin wayannan kujeru. Idan ko kun yi sake, to komai na iya faruwa. Allah ya sauƙaƙa. Wannan shine malam.
So akan maka Allah, kamar yadda ke magana a baya kake nuna mana kamar cewa Sheikh Usman Dan Fodiyo a nan lokacin, kamar lokacin da tura ta kai bango, sai ya zama to wannan ayoyin da kai magana wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗau mataki ya kare kansa, sai Shehu ya riƙa shi ma ya zama to sai kare kansa. So kuma tafiya ce ta ba shugaba, dole sai an yi shugaba, sai aka yi ce za a yi zaɓe a gurin aka faɗi shi babban Abdullahi Dan Fodiyo zamanto shine farkon wanda ya fara yi wa Shehu mubaya'a. So akan Allah, anan akwai wasu tambayoyi da nake so ne. Duba da ka ga ana kallon mu da dama, akwai wanda zai ce to shikenan shi shehu kenan khuruji yau shugaba. Maybe a wancan lokacin akwai shugaba wanda yake shugaba ne na gaba ɗaya gurin yake shugabantar su. So yau kuma ga shehu ya zamanto ya raɗe ya ce shi ma yau shugaba ne, kuma shehu a wannan lokacin yana da jama'a, yana da mabiya, duk abin da ya ce za a yi za a yi.
To akan makalla, ya abin yake kenan?
Wato abin da kenan, Shehu bai yi khuruji ba. Saboda ga wancan lokacin da ya sarakuna yaƙi suke, wanda duk ya fi wani ƙarfi sai ya zan ya kwaci daula.
A wancan lokacin ba shugaba.
Yawa, kaga an yi daular Daura, wanda tarihin tana na masanan tarihin ta sun sani. Wato lokacin sun yi zama su ne don irin yankin su da Magaram da ina duk yana cikin yankin ƙasar Daura. Tura ne sun ka zo sun ka yanke. Bayan wannan, Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci an samu kuma wata daula, wato daula tawa, daula ta Bare Bari. Su suke sa azama kowane gari haraji. Haraji su ake haɗa ma haraji a kai musu. Bayan wannan, Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci akwai wa kuma, wato Kanta. Shi ma Kanta ya yi zama da mulki wanda ya rinjayi wato Katsinawa, don su ma Katsina ta yi irin nata mulki.
Masha Allah.
Wanda shi Kanta Bakabe ne, amma akwai masu cewa asali shi kan shi Bakatsina ne, sai dai akwai saɓani tsakanin masu tarihi game da wannan. To lokacin da Kanta ya yi wani irin mugun mugun ƙarfi, sarkin Katsina ko kuma daular Katsina ta nemi taimako da shi sarkin Borno, wanda ya haɗo gangami mai yawa za a zo a murje Kanta. Da aka zo aka kewaye garin Kanta, Kabawa ba su hito ba, sun ka kewaye garin, sun da shirya kayan yaƙin su, ba su fitowa don su in fito za a ci ƙarfin su, in kuma ka shigo kai To sai abin shi kwanaki da kwanaki, watanni, ba a samu shiga garin ba, sai sun ka watse.
za ka shiga.
Sai Kanta ya shirya musu, da sun watse ya yi ƙoƙari sojojinsu sai su bi su, Wanda sun ka bi shi sun ka je sun ka fatattaki sojojin Katsinawa da na Bare Bari, sun ka watse.
Bi su.
Sai zan Kanta ke na shi adda daula. Yana nan da daula tashi. To ana nan ana nan kuma sai ga Gobirawa. Bawa Jangwarzo shi ne farkon wanda ya fara cewa baya ba da haraji, bawa ke ba da haraji, shi ɗa ne. To shi ko sai bai khuruji ga bawa ba, don haka bai khuruji ga Yunfa ba. Yunfa ya biyo shi, yayi ta bi, yayi ta bi, yayi ta bi, yayi ta bi har ya kashe shi. Da ya gaza a kashe shi, sai ya ɗau irin mataki na wayancan ayoyin da Allah subhanahu wataala ya yi.
Allah subhanahu
Don haka Shehu bai yi khuruji ba, ba ya khuruji. Kuma mai son ya tabbatar da Shehu bai yi khuruji ba, akwai littafin Tazyinul Waraqat wanda a Shehu Abdullahi ya rubuta, wanda har ciki ya sa faslun fi sababi hijratina. Fasli ne ɗungurungun don mutane su san dalilin da yasa har muka yi hijira wa jihadina, don kada mutane su ɗauka cewa na mutum ya ga yan acaɓa sun yi mai yawa shi kenan sai ya fara jihadi.
To aka ga ka huta mu tafi
Ba haka al'amari yake ba. To wannan Allah ya saka da alkhairi.
So masu kallon mu da sauraron mu, kada ku yi nisa daga akwatin talabijin ɗin ku, za mu je mu karɓi wannan saƙon.
New Africa.
To masu kallon mu da sauraron mu, barkan mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci wanda muke kunci a cikin shirin namu na Zauren Fiƙo, wanda yake zo muku kai tsaye daga akwatin talabijin ɗinku daga nan gidan talabijin ɗin New Africa TV Hausa, wanda yake babban birnin Sudan, wato Khartoum, tare da ni Ahmad Sunusi Mai Hula, sai malamin mu wanda muke shirin da shi, wato Sheikh Malam Habbakar Muhammad Yawuri, wanda aka fi sani da Malam Saminaka. So akan Allah gare ka.
To ci gaba.
So akan makallahu, kamar yadda kai magana, tunda tambayoyin nawa na ce ma ina da tambayoyi, kamar yadda kai magana akan cewa Shehu Usman Dan Fodiyo, umma kaɗan dawo baya, a ce shehu shi ba wai abin duniya yake karɓa a hannun su kansu sarakunan ba, abin da yake so kawai su bashi dama, kamar wani majal yake so su bashi kawai, shi majal ilmiya ya kasance kawai su bashi fili ko wani gurbi na kasancewa shi kawai ya koyar da mutane sanin Allah da littattafansa da saninsa da girmama sahabbai da kuma bin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wanda za ga hakan rashin karɓar abin nan shi ya zamanto su sarakunan suna jin kunyar sa, sannan kuma suna mutunta shi. Wanda za ga kuma na yanzu kamar abin ya dan canza zani, za ga kuma na yanzu kamar an bayar ana karɓar shi ne, za ga kuma kamar yadda ba a sarakunan ba sa ganin girman malama, har ka ba da tarihin ma wani malami wanda ya riƙe shugaban malamai ya zamanto za a dake shi, sannan kuma ga abubuwa dai da dama wanda ka faɗa a cikin.
Allah ya saka da alkhairi. Akwai wannan, akwai wancan, amma shi kansu shehu ai lokacin ai mutum guda ne ba shi kuɗi bai karɓa ba. Wane ne shi?
Shehu.
Bawa Jangwarzo.
Amma shi na biyun da ya zo, ai ba ma batun ba da kuɗin ba ne, shi kisan ne kai tsaye. Ya ke da Shehu ya harbe shi da bindiga, bindiga ta koma mishi. Ai kaga ba wai bin nan ba ne. To amma menene laihi yanzu? Laihi ne idan sarki ya ba malami kuɗi ya amsa? Ba laihi ba ne mala. Wa ma ja'aka min hazal mal, kai duk abin da ya zo maka na wannan dukiya, wa anta ghayru mushrifin, in dai kai ba kana ƙoƙarin kai israfi ne ka samu ɗaukaka ka tara duniyar ba kawai wannan. Wa ma la fala tutbi'u nafsak, abin da kuma ba haka ba, kada ka bibiyan marayuwarka a kansa. Amma idan malami ya samu at-tamalluq, an ce at-tamalluq mazmumun illa fi talab al-ilmi, kamar da Sheikh Usman ya ambata. Malami ya koma wato kusa-kusa ga 'yan siyasa yana neman a bashi kujera umra ko a bashi kujera hajji, don wallahi malam wasu abubuwan ranka zai ɓaci mugu mugu.
Kwaɗayi kenan aka
Wasu ga malami ma ka nema wai a bashi kujera wai ta umra, wai hajjin nan ko baka je ba Allah baya ma hisabi.
Ƙwarai da gaske. Man istata'a ya ce.
Ba sai ya baka iko ba.
Tabbas.
Walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabilan. Kenan to mutumin da bai samu iko ba dole sai ya je ba. Amma fa ka je sai an yi ta faɗa, ai ni ne menene, wani ma in bai samu zuwa ce ai wani ya hana shi zuwa Maka, sai ma manta da Allah. Ga sunan matsaloli kai tsaye, maluma ke ƙoƙarin kai kansu gidajen 'yan siyasa suna ɗan fira da su, a ci abinci a raga musu. In na ce malama ba duka nake ne malamai, don Allah ku yi haƙuri. Ina fata muna tare. Wato a taɓa kiɗi ne a taɓa karatu, tsakani da Allah.
Bulala kanya.
Wallahi wasu malamai suna zubar da kansu wurin 'yan siyasa, gurin masu mulki, gurin masu mishi ke sa ma wata rana wani mai mulki in ya hasala sai ya kwaso gaba ɗaya sai ya ce duk haka malamai suke. Sai dai shi ko ya yi kure. Menene kuskure ciki? Saboda wani salon magana da sama cikin littafi da ake ce Tanbihul Ghafilin na Sheikh Usman bin Fodi, ko da yake an ce da dan shi ne al-Imam al-Bukhari, ko da yake an ce da dan shi ne sarkin musulmi Ahmad Rifai, wallahu alam, ban san hakikanin nawa ne littafin ba. Amma cikin shi ne yake cewa man qala nasu kulluhum sawa'un, duk mutumin da ya ce mutane gaba ɗaya duk ɗaya suke, laysa li hamaqatihi dawa'un, ko an je da shi psychiatry ba zai warke ba, haukar shi ba ta da magani ma, a dawo da shi kawai. Bai yi haka. Allah ya ce laisu sawa'a, ko ba ɗaya suke ba su kansu Yahudawa. Ya kuma ce wa min ahlil kitabi man in ta'manhu bi qintarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'manhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alaihi qa'ima. To in ko har al'amarin haka yake, bai yiwa su mutane don haka suke. Amma har gobe akwai malaman da sun fi ƙarfin arena su.
Ƙwarai da gaske.
Amma kuma har arzikin ƙasa, in har za a yi adalci, malami na da haƙƙi kuma a bashi, wanda shugabanninmu ba su san da wannan tsarin ba.
Ƙwarai da gaske.
Duk abin da za a yi ma an riga an ɗebe addini ciki, an riga su malamai an hitar da su, an kakkaɓe su, ba wani ɓangare da wani malami zai yi wani abu. Sannan kuma malamanmu sun kasa fahimtar wani abu. Ne zan zo yanzu ina karatun Larabci ko ina ƙoƙari a ce na yi PhD a kan lugar Larabci ko, to sai ya zannan ɗaya zan tsaya wajen lugar Larabci?
La.
Haka ake yi. Tun da na ji ƙasa ta riga ta hita batun wannan, bai kamata kuma in samu wani ɓangare in karanta ba?
Yana da kyau.
Ko na law ko na abin da ya shafi abin nan, me ake cewa irin wannan karatun naku na ilam, ko wannan ɗaya da ne ɗayan translation and interpretations, duk ba ana yi ba?
Ana yi.
Kai ma sai ka shiga cikin gwamnati, ka yi ɓangare, ka yi wannan, ka yi wannan, ka yi wannan.
Malama ne.
Ga shi ga abin da ya faru yanzu ga wannan malamin namu, Malam Isa Ali Pantami.
Ƙwarai da gaske.
Ai dan boko ne, amma ya yi karatu na gefen Arabiya.
Addininsa. Ƙwarai.
Kaga yanzu ga yana ya zama fitila, ya zama haske biyu, ga wannan haske, ga wannan haske.
Nurin ala nur.
Ka zage shi a zage ka, ka yabe shi aka samu masu goya ma baya a yabe ka. To wannan shine, da 'yan siyasan mu haka suke da mun ji sauƙi. To amma fa 'yan siyasan mu kullum in malami ya kai 100, abin da yake kallon sai da kasan mai kiwo na kallon 'yan awaki da ke gaban shi suna kiwo.
Ƙwarai da gaske.
Haka zai ɗebe su da ƙaramin guzuri ya jera musu kujerun Maka, su je Maka su yi ta fama da yunwa da roƙo da wani iri. Da an ce wani babba ya sauka, ka je su can, an je a sai a biyu su wannan $200, wannan $100, wannan kaza kaza kaza, wannan har da kima zai samu. Wani sai an raba bai samu ba, ya ce an ce amana shi kaza kaza. Wannan gaskiya su Shehu ba su yi ba. Kuma har gobe akwai malaman da ba su yin haka, wallahi tallahi akwai na ƙwarai. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Amma akwai wanda suka zubar da mutuncin su, suna Nan so kullum sai an ba su kujera. Eh, ai ka san ran kai daɗe bara, ka san kayan alƙawarin kujera, bana kuma baka yi ba. Je ka yi karatu, ka ci gaba da karatu, Allah zai kai ka maka. Dole ne abin nan fa, in baka je ba, baka da hisabi fa, baka da sarari.
So akan kallahu.
Allah ya sauƙaƙa. Don haka shehu gaskiya da kace me yasa ya yi kima ga idanun sarakuna, bai yi kima ba. Shehu duk ƙiyayya yayi, kashe shi sun kaso shi shehu. Allah subhanahu wata'ala ya bashi iko ya taimake shi a kansu.
So akan kallahu, mun dan dawo baya, tunda muna magana ne akan, ko in ce muna magana ne akan masarauta ta arewa, sannan kuma in shehu ne ya kafa su, har yanzu cikin abin da shehun ya sa su suna yi. So aka maka mun dan dawo baya akan ka faɗa mana akan cewa masarautar nan su Katsina, ko in ce su Daura, su Kano, su Zamfara, su Kebbi da sauransu, shehu ya tuttura musu, ko in ce ya tuttura musu wakili. So aka maka a wannan lokaci su a wa'annan, ko in ce su wa'annan masarautun ba su da sarakuna ne, ko kuma a'a shehu cin yaƙin sai, ko kuma a'a mubaya'a suke wa shehu, ko kuma wani makamancin haka ya faru, shehu suka zamanto wa'ancan sun kasance sarakuna a wancan lokacin?
Don mafi yawan garuruwa waɗanda shehu ya tura ma sarakuna, in dai ba irin Sokoto da Bauchi ba, to akwai sarakuna gare su. Bi ma'ana suna da jagorori.
So ya aka yi abin ya faru? Sauka suka yi ko kuma cin su aka yi da yaƙi?
Ai su ne suka yaƙi shehu wasansu. Don haka da shehu ya ci su kuma ya kawo musu waɗanda za su yi jagoranci na abin da zai kawo ma al'ummar ƙasa adalci, saboda waɗanda ke sama can amanan mutane suke yi. Sai da ɗayan mutane ake kamawa ana cewa bayi ne, a je a ɗora su ga jirgi ana ƙetara da su ƙasashen Turai, ana huje ma mutum leɓe, a sa makulle a rufe, a sa su noman rake ko saran rake, ko ka je ma baka da dama ka sha rake, baka da dama ka sha ruwa wani iri. To shehu ya yi ƙoƙarin kawo adalci, don ma sai da ya yi kuwa har ma yake cewa ala ablighan anni wa in kuntu na iya rijalan ko menene, rijalan yajuru jawru yahuru jawru minhum wa yarji'u, fa in tantahu an ghayyikum qad rashidtum wa illa fa harbun bainana mutawaqi'u. Yace ala ablighan anni, kai ƙoƙari ka isar da sako gare ni, ka ɗauke shi gare ni, ka kai wasu rijalan, wasu mutane, cewa lallai masu zalunci waɗanda ya julu jawru minhum, ya julu jawru minhum ko ya haudu jawru minhum wa yarji'u, zalunci ke kai kawo tsakaninsu. Fa in tantahu an ghayyikum, duk wani sarki in ya hannu ga zaluncin shi, karda shi tumukun shiru, ba wani abu, sai mu zauna daidai. Wa illa, in ba ku bari ba kuma, fa harbin bainana mutawaqi'u, yaƙi zai auku tsakanin mu da ku. Akwai ma wasu Fulani da basu bashi goyon baya ba, yan uwan shi manyan manyan malamai da suka ware basu bashi ba. Daliya a Shehu Abdullahi ya rubuta masu wannan lokacin, abinda yake cewa ciki to menene baitin, yana son ya yi masa karacin ƙwaƙwalwa. Yake cewa ala ablighan anni wa in kunta na iya bani ala man mublighun anni lidadin wa zaidi wa kulli sawin fil biladi biladil kufri khawfa fawati malin wa tama samalatin wa tama salamatin min zil fasadi bi an lam yabqa bayna al muslimina wa bainakum alamatul widadi khazartum jam'a islamin jihara ridan minkum wa latil aadi alamma yakfikum in yaskafukum wa la ya'lunakum fi dhal muradi kadhalika la tajid la yattakhidh la ila bura'a minkum ya ibadi lawasi'atun walau kanu wa bada bara'atu fab'asu sawb sadadi walaysa lana kalamun fi khalitin lahum wuddun kabaid wa dhaka badi. Yayi baitin waƙa tana da yawa. Alaman mabligun anni lidadin, wane ne zai isa min da sako zuwa ga daɗi? Wani malami ne wa zaidi, kai ba su bai ce wa kulli thawin fil biladi, da duk wani wanda ya tsayu a cikin garuruwa, a gaya musu ni wazirin a Shehu Usmanu, kanan shi kenan, ɗalibin shi, wato a Shehu Abdullahi rahimahullahu, ina gaya muku bi an lam yabqa bainal muslimina, wallahi ba wani abin da ya saura tsakanin musulmai wa bainakum da tsakaninku na alamatul widadi, alama ta soyayya. Khazaltum jam'a islamin jiharan, kun yarbar da taron musulmai bayyane, ridan minkum mu'alatil a'adi, saboda yardar da kuka yi da jibinta mi wato Abokan gaba.
Na'am.
Alamma yakfikum in yaskafukum, ashe in yaskafukum yakunu lakum a'da'an wa yabsutu ilaykum. Wannan aya kawai bata ishe ku ba?
Ta ishe su.
Alamma yakfikum in yaskafukum wala ya'lunakum fi zalmur ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan waddu ma 'anittum qad badat al-baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakum al-ayati ila akhir al-aya. Haka shehu yake kawowa. Kazalika la tajid, kazalika ashe bai ishe ku ba, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna da sauransu. La yattakhiz, la ay la yattakhiz al mu'minuna al kafirina awliya'a. Ayoyi ne a Shehu Abdullahi ya zo ya haɗa.
Ƙwarai da gaske.
Don haka ko da shehu ya zo akwai sarakuna, wata masarauta ma ai yanzu akwai masarautocin da shehu ya kashe su kwata-kwata, ba a bari suka yi ƙarfi ba, kamar irin masarautar Gobir, saboda ta wahala, wato yankin Alkala ya ba su da wani ƙarfi yanzu in kan lura. Akwai wani gari yana cikin jihar Kebbi, cikin wani local government da ake ce ma Bagudo. Kai malam ka san Bagudo, Bagudo local government. Akwai wani gari da ake ce ma Ilo, ta yi sarki, sarki ya kai 300 da wani abu. Tsohon gari ne. A Shehu Abdullahi ya ambaci garin, yana nan yanzu haka yana cikin kai, ba ko jin labarin shi sai yan kwarori, saboda ne wurare ne da suka ba da gwali-gwali. Akwai kuma wuraren da sarakuna sun dawo an je da su, kamar irin Zuru, sarkin Zuru ai yana nan, kamar irin Argungu, sarkin Argungu ai kaga Bakabe ne, sarkin Zuru ba da kare ne, suna nan. Wayannan ba a canza musu ba, a kawo musu wasu sarakuna ba. Ina fata ka fahimce ni sosai. Amma akwai wuraren da lallai an canja sarakuna an ba da su, kuma shehu ya naɗa su, kuma sun yi irin ayyukansu, kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma muna fatar Allah ya sa iyayen mu sarakunan mu na yanzu da mu da su, kurakuran da muke Allah ya ba mu iko mu gane mu gyara.
So akan kallahu dai a cikin masarautar, duba da zaka ga ita karan kanta masarautar, kamar yadda kake faɗa, shehu ba wai shi ya kawo musulunci a arewaci ko in ce shi ya kawo musulunci a Najeriya ba,
Ba shi ya kawo ba.
So zaka ga lokacin da ya zo wa'annan masarautar, zaka ga wa'annan sarakunan musulmai ne, sannan waɗanda shehu ya turo kamar za su kasance za su canjar da su ne, zamanto su su kasance sarakuna ko kuma su a ture shi daga garin nan. So akan makan lawo a wancan lokacin shehu bai kawo su ya zamanto su yi wa su malaman irin wa'azi ko kuma su kasance musu kamar wasu fitila, suna koyar da su yadda tsarin sharin shugabanci suke da sauransu, a ba su a wannan kujerar ba, kawai tun kuɗi su aka yi ko kuma ya abu ya
Ai baitin da na kawo fa in abin nan, idan kun abin nan wulatun, na ce rijalan da ashe wulatun ne, wulatun ya wulatin ya juru jawru minhum wa yarji'u fa in tantahu an gayyakum, in kun hannu karrashitumu. Shehu yayi wannan, ai ya so ya karantar, ya yi ƙoƙari. Ai shehu ma akwai ma a wasu kisoshi da ake cewa ma ya karantar da ma wasu daga cikin ɗayan gidan sarkin Gobir wancan lokacin. To amma ka san mafi yawa sarki, dan sarki in baka ya tara ba, ko abokinka ne da ya zama sarki wannan bawan shi zaka zama. Ka gane? Yanzu a nan Sudan akwai wani professor da muna fira da shi, akwai bidiyo yanzu haka. Wata rana akwai wani dattijo mu, malamin Liman Abba, wani tsohon liman nan garin Katsina, yana da ɗanan ɗan shi yayi abin nan, ya zo wajen kallon munakasha defense din da ɗan shi zai yi na wato Malam Umar Abba, ka san Malam Umar. To bayan mun zo shine sai wasu professors da muka zauna da suka ce, a'a, mu ko muna mamakin Najeriya, an ce mana Najeriya nan ne gidan musulunci, nan ne kaza kaza kaza. Ya ce bayan mun je za mu shiga wata masarauta. To masarautar Kano ma ya faɗa wannan lokacin, ya haƙuri kai ba Kano ne, ai duk ɗan Najeriya ne, abu ne ya faru Najeriya. Ya ce to ka ga mu abin da muke gani, mu sun himu ƙoƙari wajen wato tahiyar da mulki irin na zamanin wato magabata. Ya ce wanda ya tashi shiga da mu wurin waziri ne, ba lokacin wanga sarki ne Sunusi ba, lokacin wani sarki ne, ba dai na ce wane ba. Ya ce to da za a shiga da mu, ya ce wallahi duk wanda a wurin, wanda duk ya ɗan yi wasa ma ya jima bugu zai sha. Ƙasa suka faɗi suna jan ƙugu da kasan wasu halakaku. Ya ce muka sai mun kai tsaye don ba mu saba da irin wannan wulakanci. Ya ce sai mun ka ce to wayannan ai yan Sudan ne, kaje kaje baki ne. Sai an ce a to so su shigo da takalman su. Ya ce to mu da takalman ma muka shiga wallahi, amma dai muna ta mamaki yadda mutane suke bayi Najeriya, ashe dai kaza kaza kaza.
To masu kallon mu da sauraron Na'am, to masu kallon mu da sauraron mu, kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je mu karɓi wannan saƙon.
kaga wannan ba daɗi.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkan mu da dawowa daga cikin ko in ce hutun rabin lokaci, wanda dai muna batu ne ko in ce muna kan tarihin babban malamin mu, wato Sheikh Malam Usman Dan Fodiyo, tare da babban malamin mu Malam Habakar Muhammad Yawuri, wanda aka fi sani da Malam Saminaka. So a karmakallahu, ko in ce ina ma tambaya akan tsigi, ni ina so ne na ji tsigewa akai ko murabus akai ko yaƙi akai. Duba da dai ka ce mu muka fara takalar sarki, ko in ce mu muka mutanen Kano da sauransu, wacce masarautar Kano kamar ta yi yaƙi da Shehu Usman Dan Fodio, sannan Shehu Usman Fodiyo ya ci ta da yaƙi, sannan ya kasance kuma ya kawo mata wannan mutumin.
Ai ba wai cewa ya yi shi shehu, sarakuna lokacin ba su wafaka mishi ba. Ba wai sai ta Kano kawai ba.
Bi ma'ana ta arewacin Najeriya.
Akwai shubuha wadda muka shigo da ita ba mu kare ba. Magana game da su wayannan na Sudan da suka zo.
Yawwa, to shi
Wani shi ma a nan babban mutum ne. Kila zaka je wani ana cewa Abu Zaituna.
Na san Abu Zaituna, na san shi ƙwarai.
Ka san Abu Zaituna. To bayan kwanaki mun je taro, sai aka ce a to ai ga wannan da kake jin labari, Malam Saminaka, wannan kuma Dr. Bashir kaza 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 kaza, wato Dr. Bashir da Yunus.
Tabbas.
To sai ya ce to bari ya keɓance mai, na son tattaunawa da mutum da mu taɓa zuwa ziyara shi ba na abin nan. To zuwan da muka yi shine shi ma yake ba da labari, ya ce shi ya san wanda mulkin mu yake can, shi ɗan Najeriya ne, amma shi ya taɓa zuwa wani cikin 'yan Najeriya mu ya ƙoƙari ya kai shi can, babba ne fa, ya kai ma matsayin mataimakin gwamna. Shine ya ce to baba ka shirya, zan je da kai gidan sarkin, ba kuma Kano ba ne, nan da shi kuma cikin yankin Zamfara. Ya ce ana zuwa haka sai suka bi hanya, yana ce ma sarki, ranka ya daɗe, assalamu alaikum. Sai ya ce gafara ɗan talakawa, ɗan matsayata, sarki ya yi ƙarfin ka.
Shi ba faɗi.
Ba ba ke gaya mishi.
Kuma ka duba ga kuɗinsa ne.
Kuma in kan lura shi yana Abu da Tuna a nan Sudan, kaga babba ne, shugaban ƙasa ma na ganin kima shi. To wai shi ne ya zai ce ranka ya daɗe, ce ga ƙarya ka ɗan talakawa, ƙarya ka, shi ya yi ƙarfin ka ɗan matsayata. Ya ce sai na ce ka amma ka akwai ƙarya gare ka, ina ka san mahaifa na da kake ce mini ɗan
Dan matsiyata.
Ya ce to abin da ya ba shi mamaki na akwai wani wanda abokin wannan sarkin ne da sun ka shiga wajen shi. To ganin abokin shi ne haka, an je an zazzauna kan kujera, mai zai faru? Sai shi wani abokin na sarkin kawai da ya hau kujera kawai sai ya zo haka. Fadawan sun ɗan yi abin nan bai gane ba, da nan da suka zo sun kan matsi kan shi, sun kan murmuje saman kujera ya kai ƙasa, sai da aka kai shi asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To kaga suna zuwa suna ba da labari, kaga mu ba yabo za a samu ba. Kuma abin da zai baka takaici, wallahi sarki da in ya zo masarauta, sarakunan duk da sun kawo, za ka ji za su zo da sunan tausayin al'umma. Dogaran nan za su ce ba haka ake yi ba, wane da ya wuce, in ma har mahaifinka ne a ce ba haka ubanka yi ba, kaza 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 kaza, kawai za a faɗa mai ga nassin da ake bi, ga abin da magabata suke a kai.
Alal mala'u ne kenan.
Kaga shi ne da ake bi. To tun sarki ba ya so sannu sannu sannu.
Ba mugun sarki da aka ce.
Mun je lokacin za a shari'a Zamfara, sai aka ce to ana neman malamai duka su yi wa'azi son a wayar da kan mutane. A lokacin ina Argungu, sai Malam Abubakar Giro ya ce in tashi in shiga cikin masu rakiya shi, don an gayyaci malamai duka. Muna yaran mu matasa haka kamar da kake, kaga yaro matashi sai a hankali, kana jin zafin sunna sosai da sosai. To ko da mun ka ji lokacin sarki bai tare ba, mun je za a shiga wannan Malam Usman na ayi Jega da shi cikin wannan abin nan. Muna na an haɗu duk malamai, an haɗu na kowane ɓangare. To sai sarki ya zo, ana gyaran gidan shi, amma fada an gyara. To lokacin da ya zo kawai wasu saboda wai a ce suna da kirki, wasu malamai fa saboda wai a ce suna da kirki, wallahi wani babban liman kawai sarki na zuwa tun bai fito ga mota ba, kawai wani malami ya faɗi kwance ƙasa bab ya da kasan Yarbawa na sujuda. Sai baba da ya ce gafara ɗan talakawa, sarki ya ji, sai ya kasa tashi. Malamin ya to ba ya shi, wallahi sai ya kasa tashi. To nan sai mun ka ce tabɗi, in ko haka za a yi, na ce to in dai haka ne, to ina ganin Gira zai shiga wurin nan, shi ɗaya ni zan koma. A sami naka gaske. Na ce a in dai haka mutum zai faɗi a ce mai gafara ɗan matsaya, bai da amfani, wannan ba addini ba kenan, ba shari'a. Mu dai za mu gani.
Ne alama akan
Sai muka ce to bari mu gani, bari mu ga shi Malam Abubakar Giro wanda zai yi. Akwai wani baban mu Malam Bala Dankal, muka ce mu bari mu ga wanda za su yi. Shikenan babban malamin da ake je sosai da shi, Wallahi da ya tashi shigowa zai shigowa, bafadan na can ƙofa kawai sai yake ce malamin ya taso, sai ya ce ƙasa, sai ko malamin sai ya faɗi. Sannan ya ce gafara ɗan talakawa, sarki ya ji, sarki wane ne kenan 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 kenan. Kaga ba sarki ya sa shi ba.
Kuma sarki ba zai iya ce mai bari ba.
Bai iya cewa kuma wai abubuwan sai kai ta mamaki. Sannan shari'a an ka ce za a yi, to ina malami ya ga darajar da zai ma cewa wani abu har a cewa malami ma ina kima ga malami? Muka muna can mun koma gefe mallaɓe, in dai Giro ya faɗi, a kawai shi ya faɗi, mu sai mu juya. Saboda ka sani in ka wulaƙanta kanka ne za a wulaƙanta ka. To me zai faru? Wanda duk ya zo ma da nan sai ya faɗi. Duk malaman nan ko zo sai ya faɗi ƙasa ɗi, ya ja ƙugu, ya ja da kasan mota ta buge mutum, ƙugu bai iya tashi, hakan mutum zai ɗan kama tafiya yana zauɗawa. Gidan sarauta inda za a zo da malamai a zauna. Yanzu Saudiya idan za a zama da malamai, kowane malami teburin shi da shayi da lemu na mai A zo a zazzauna a gaisa.
Sai dai sarkin ya zo ya gaishe da su.
Amma banda fa jikokin shehu waɗanda shehu ya naɗa, ya za a yi an fashe su rabu da mu? Ya za a yi kidnapping ya rabu da mu? Ya za a yi mu samu ilimi? Ya za a yi mu samu yan kasuwar mu su zama masu amana, su yi oda shinkafa ba su sawo bindiga ciki ba? Ya za a yi a sawo kifi daga waje ba a sawo mana ba a sawo bullet ciki abin nan cikin abubuwa a kashe mutane ba? Wannan matsala ce. Manya sai sun gyaru, sai an biya da annabi yayi da sai shehu ya yi, sannan ne za a ci nasara. To lokacin da Giro ya taso, muna nan muna kallon motar Giro zai da yayi da ya faɗi, mu wallahi ba za mu bi ba. Sai kawai yana tasowa, sai ko ya taso da ƙarfi. Gashi Allah, wallahi masha Allah, ran in ka gan shi ma gashi ya ƙara tsawo, ya yi kyau, ya sa wata shadda ta kama jikin shi sosai, kuma bai sa babban riga ba. Ya zo haka yana ta kat kat da ƙarfi yana kawowa. Tun da dogarin ya duba gan shi, ya ga lalle lalle Giro ɗin ne, sai ya ce Ƙur'ani sarkin gaskiya, hadari mai har duniya, Malam Abubakar Giro kenan, sarki ya ji daɗi, ya gode ma irin ƙoƙarinka, kaza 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 kaza. Giro biyo tsaye ya wuce. Yana wucewa mu ma zo mun ga ɗi, sai ya ce sannan ku yaran Giro. Mun ka so mun ka
To ya gargala.
To kaga Kaga ashe wato in mutum ya wulaƙanta kanshi shine Wallahi sarakunan nan akwai waɗanda ke son alkhairi, musamman yanzu kaga a sarkin Argungu, idan ka je ana karantar da Bukhari gidan shi, zai zo da ka ganna kaga haka, ba ma da rawani ka zo ba, wallahi wata rana zai zo ya zauna ya da kasan kana zauna.
Gaskiya ne, gaskiya. Shine, ƙwarai.
Ni na taba karatu, ni na taba zuwa, ni kai in ma yanzu na je Argungu na sauka gidan shi zan sauka, billahi lazi masaukin da yake saukan da mayaki baki na ake saukar da ni. Idan gari ya waye an ba da sallah, in an ƙara sallah sai ya bani hannu haka, kaga haka, wallahi sai mun yi hannu da shi haka sannan mu gaisa. Samun irin wa'annan waya gare su cikin sarakuna.
Kwarai da gaske aka kalla.
Yana da wuya.
Kwarai da gaske.
Ya ce yana son a karanta mai sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk abin da adda saɓani ga sunna bai son a karanta mishi. Ina shaida game da wannan sarki mai martaba sarkin Argungu. Akwai wasu irin su da dama, akwai masu yi da kansu kamar sarkin Kano na yanzu, shi yana iya karatu, amma dai ba a rasa wasu kurakurai, Allah ya ba su ikon gyarawa. Sai dai namu sun fi yawa, mu musamman mu matasa na yau. Bukatar mu Allah ya sa mu gyara, mu dawo da martabar ƙasar mu, saboda ƙasar mu mun lalata ta, ba wai ta lalace ba.
Amin, amin. So akan kalla muna godiya ƙwarai da gaske. Duka duka Duba da yanayin lokaci ya mana halinsa, duka duka masu kallon mu da sauraron mu, aka ce laifin daɗi karewa.
Allah ya saka da alkhairi.
A nan muka kawo ƙarshen wannan, ko in ce a nan muka kawo ƙarshen wannan hira tare da mu, ko in ce tarihin da muka ɗauko na babban malamin mu Sheikh Usman Danfodio, tare da ni Ahmad Sunusi Ahmad Mai Wula, tare da babban malamin mu Malam Abubakar Muhammad Yawuri, wanda aka fi sani da Malam Saminaka, da ke cewa ku biyo mu a gobe insha Allah daidai wanda lokaci domin ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Bissalam.